Makamin ƙare dangi, babu wani international convention na duniya ko Geneva Convention ko wani diplomatic protocol ko wani international law da ya haramta wa ƙasashen mallaka makamin ƙare dangi. Wace ƙasa ce ta fara mallaka makamin ƙare dangi? America ce. Ita ta fara gwada shi a shekara ta 1945. Rasha ta biyo ta a shekara ta 1947. Ingila ta biyo ta a shekara ta 1952. Faransa ta biyo ta a shekara ta 1960 ba. A ƙadami irin na fashin baki da bibiyar demokradiyya Amurka, na san Trump zai da wannan ibtila'i. Ka san idan ka duba tarihi da profile ɗin Donald Trump a siyasance, wato irin faɗuwar bakar tasa zai a demokradiyyance ta politically, saboda ya taso da farin jini, zai kare da bakin jini. Kuma abin da ba a so kenan, saboda abubuwan da suka faru tun da aka kafa demokradiyyar Amurka a shekara ta 1789, kusan kimanin shekaru biyu da yan 200 da yan kai, ba taɓa samun shugaban da ya ja Amerika a ƙasa ba irin Donald Trump. Duk wasu democratic values, wasu abubuwa na al'ada, wasu abubuwa na traditions na siyasa, ba taɓa samun shugaban da ya compromise da su ba in ba Donald Trump ba. Na bibiyi profile ɗin duk shugabannin Amerika gaba ki ɗaya, tun daga kan Washington zuwa Donald Trump, shine na 47. An samu scandals iri-iri, abubuwa na abun kunya, kamar abun kunyar Watergate na lokacin Richard Nixon, kamar abun kunyar Iran Gate lokacin Reagan, kamar abun kunyar Teapot Dome lokacin Harding, kamar abun kunyar su Monica Lewinsky lokacin Clinton da sauransu. Amma ban ga wanda ya jawo America abun kunya a duniya kamar Donald Trump ba, saboda ba taɓa jagaliya a siyasar Amurka ba sai a lokacin Trump.
Kamar ya jagaliya?
A je a ce 'yan majalisu suna zaune a mazaunin su irin na mulki, ana hada-hada sha'anin tabbatar da waye ci zaɓen Amurka a wannan lokaci, amma Trump ya tura 'yan daba ya ce a fasa taro. Ai jagaliya kenan, ba taɓa irin ta ba, kuma a mazaunin mulki wanda ake kira Capitol Hill. To kaga idan ka tsaya ka duba, zaka ga abubuwa ne waɗanda yake kuma a siyasar Amerika, duk wani yaƙi da za a tafi da wata ƙasa, dole sai an nemi abin da ake kira consent na Congress, sai an nemi izini na majalisar dokoki. Amma Trump bai ba, kuma shine shugaban Amerika da ya taɓa furucin da ba wani shugaban Amerika da ya taɓa yi a duniya. Furucin da ya shine cewa wai "I am above the law", shi ya fi ƙarfin doka. Ka ji ƙasar da take takama da doka da oda, ƙasar da take kirarin 'yancin ɗan adam, an ɗabbaka su a gurare, amma shugaba ya tashi tsaye, kowa yana ganin shi a duniya, ya ce wai ya fi ƙarfin doka. Abin kunya ne a demokradiyyar Amurka. Kuma wannan abubuwa da ake, dole dama jam'iyyar Republican Party, tun kafin Reuters ta zo da wannan bayani, na yi hasashe a kafofi daban-daban a inda nake cewa jam'iyyar Republican za ta fuskanci wani yanayi na kaskanta a zaɓe na ƙasa mai zuwa. Ko midterm election ɗin nan ya nuna alamomin haka. Yawa wasu daga cikin 'yan jam'iyyar Republican ba su koma kujerunsu ba a majalisun dokoki na tarayya Amurka, saboda Trump ya yi abin da ya kawo na ƙasu ga tafiyar tattalin arzikin ƙasa. Tattalin arzikin ƙasar Amerika ya yi ƙasa. Kuma ɗaya daga cikin abin da ya ba Amerika suna a duniya da shahara da buwaya da faɗaɗa iyakokin iko, menene? Ai arziki ne. Duk ƙasar da ba ta da ƙarfin tattalin arzikin ƙasa ba za ta iya mulkin duniya ba. Amerika kuma tana da shi.
Ba ƙarfin soji bane kawai.
Ba ƙarfin soja bane ba. Ai ƙarfin tattalin arzikin ƙasa shine ƙashin baya. Saboda in baka da ƙarfin tattalin arzikin ƙasa, ba za ka samu ƙarfin soja ba. In baka da ƙarfin tattalin arzikin ƙasa, ba za ka samu ƙarfin ƙera manyan makamai na zamani wanda duniya take takama da shi. Saboda shi tattalin arzikin ƙasa ƙashin bayan ne. Waɗannan abubuwa ɗore suke akan baya. Saboda haka Donald Trump ya yi abin da ba jam'iyyar Republican Party, duk wanda zai fito a matsayin flag bearer, abin da ake nufi ɗan takara, a lokacin da wa'adin shi Donald Trump ɗin ya ƙare, babban ƙalubalensa shine ya za a yi mending fences, ya za a yi gyaran baraka, ya za a yi dawo da credibility ɗin jam'iyyar Republican, mutuncinta, ya zai yi restore ɗin confidence da yaƙinin masu jefa ƙuri'a sai da jam'iyyar za ta iya leading ɗinsu. To kaga wannan ba ƙaramin aiki bane, ya gada wa na bayan sa tsiya kenan.
Wato ya ɗora aiki akan na baya.
Ya ɗora aiki akan na ba, saboda da kaman a ce ya gina wani harsashi da jam'iyyar Republican za ta ɗora a kai, Darajarta za ta ƙaru, natijarta za ta ƙaru, duk wani mutunci zai ƙaru.
darajar ta za ta ƙaru.
Farin jinin ta zai karu. Jam'iyyar Democrat da suna da dogon aiki, saboda kaga jam'iyyar Democrat a lokacin Biden, me yasa Biden ya faɗa a zaɓe a karo na biyu?
Me yasa?
Batun magana tattalin arzikin ƙasa ne, saboda ya jefa America cikin yaƙi, ya jefa America ta taimakawa Isra'ila ana yaƙar 'yan Falastinu, ya jefa America ta taimakawa Zelensky a Ukraine a yaƙi da Rasha. Wannan taimakon da shi Biden ya bada ba ƙaramin cin kuɗin masu biyan haraji na America ba, taxpayers money da ake faɗa. Saboda haka da an bar jam'iyyar Democrat da irin wannan abubuwan da ta aikata a lokacin Biden, jam'iyyar Republican ta ɗora ta kuma yi kishiyar wannan abun, ta yi abin da duk ba za ta engaging ɗin kanta ba a harkokin yaƙi a duniya, to da sai ta fi samun leverage, abin da ake nufi ta goma shi ta fuskar siyasa in zaɓe ya zo. Ba wani abu da jam'iyyar Democrat za ta yi kamfen ta kada jam'iyyar Republican ko da Donald Trump ya tafi. To kaga za su daɗe suna riƙe kambun su na iko a siyasar America. To amma yanzu wannan kambun na iko da alama ya fading out, ya wuce.
Amma ka yarda da dalilin da Reuters ta bayar na cewa yaƙin da ake yi da Iran, Amurka ta shiga da Iran, shine kashin bayan jawo bakin Bakin jini?
Eh, ƙwarai da gaske. Kwarai da gaske, ƙwarai ko, saboda babu wani dalili da shi Trump zai iya ba duniya na cewa yana da justification da shiga wannan yaƙi. Me Iran ta yi? Kullum abin da suke ta baba a nan maganar mallaka makamin ƙare dangi.
Nukiliya ne.
Makamin ƙare dangi, babu wani international convention na duniya ko Geneva Convention ko wani diplomatic protocol ko wani international law da ya haramta wa ƙasashen mallaka makamin ƙare dangi. Wace ƙasa ce ta fara mallaka makamin ƙare dangi? America ce. Ita ta fara gwada shi a shekara ta 1945. Rasha ta biyo ta a shekara ta 1947. Ingila ta biyo ta a shekara ta 1952. Faransa ta biyo ta a shekara ta 1960. China ta biyo ta a shekara ta 1964. India ta biyo ta a shekara ta 1974. Pakistan ta biyo ta a shekara ta 1999. Koriya ta Arewa ta biyo ta a shekara ta 2003. Duk waɗannan jerin series na ƙasashe na nuclear powers, ba wadda yanzu da za a iya latsa ta akan batu na mata barazana da amfani da military might a yaƙe ta. To abinda Iran din ita ma take kallo kenan. Daga lokacin da aka ce ta mallaki wannan nuclear weapon din, ta wuce.
Shikenan.
A dama ba a yi yaƙin ba. Inda yau jama'a suna tambayar mu a kafofi daban-daban, platform, wai shin Iran bata mallaki makamin kare dangi ba? Na ce a'a, Iran tana dab da mallaka makamin kare dangi. Yana da bambanci da na mallaka, yana da bambanci da na kusa mallaka.
Da na kusa mallaka.
Ko a harshen Hausa kai amfani da shi, na kusa mallaka ba tana nufin na mallaka ba, amma ina dab da mallaka, to yana saka kyakkyawan hope cewa ka kusa kai ga gaci. To da a ce Iran 100% ta mallaki makamin kare dangi, da wannan yaƙin da za a yi da ita, da ma Amerika ba ta, ko Trump ya sha giyar wake, ba zai tunanin shiga yaki da Iran ba.